Shi ya zo, tun da ya gaza, suna buƙatar shi ma ya tafi. Me za ka ce game da wannan?
To, na ji wayannan hasashe ma da mutane suke yi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kamar yadda kullum yake faɗa, shi ma'aikacin gwamnati ne, ya yi aiki tun daga mataki na ƙasa har ya kai mataki na darakta a gwamnatin tarayya. In za a yi tuna, a matakin darakta ne ya yi ritaya ya shiga harkar siyasa. Kuma kullum abin da yake faɗa, ma'aikata abokan tafiya ne, kuma ya san muhimmancin aikin gwamnati, kuma saboda wannan aiki da ya yi tun daga mataki na ƙasa har ya kai darakta a gwamnatin tarayya. Ko da ya zo ma kan karagar mulki, kuma kowa ya sani cewa ya gaji albashi na wata 3 wanda ba a biya ba. Mai girma gwamnan jihar Bauchi a watan farko da ya zo ya sa aka biya albashin na wata 3 da ya gada wanda gwamnatin baya bata biya ba. Batu na gratuity, da gaske ne mai girma gwamnan jihar Bauchi ya gaji bashin gratuity biliyan 27. Kuma a cikin biliyan 27 ɗin nan mun yi bincike, alƙaluma kuma sun nuna mana mai girma tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmadu Mu'azu ya bar miliyan 600. Mai girma tsohon gwamnan Bauchi Malam Isa Yuguda an gaji biliyan 14 a gwamnatinsa. Mai girma MA Abubakar an gaji biliyan 12. Shine dan ka haɗa kiyasi biliyan 27 shine wanda gwamnatin Bala Abdulkadir Muhammad ta gada a gwamnatin da suka gabata. Kuma za a yi masa adalci, a lokacin da mai girma gwamna ya zo ya alkawari cewa zai rinka ware miliyan 200 a kowane wata ana rage wa masu gratuity kuɗin gratuity su. Kwatsam mun zo bayan wata 6 sai aka fara ciwon nan na mashako. Da aka fara ciwon mashako sai aka samu raguwan tattalin arzikin ƙasa tun daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi. Sai aka dan samu ba a samu a biya wannan miliyan 200, amma ana biyan miliyan 100, miliyan 70, miliyan 80. A yanzu mai girma gwamnan jihar Bauchi ya biya kusan biliyan 4 da miliyan 800, kusan dai biliyan 5. Shine abin da ya samu ya biya. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi gadan wannan gratuity, amma kullum an tashi sai a masu yarfe a ce ana bin gwamnatin jihar Bauchi biliyan 27. Mun yadda ita governance continuous process ne, ana ci gaba ne. Kuma ya yadda cewa insha Allah mai girma gwamnan jihar Bauchi ya shiga wata haɗaka da wannan hukuma ta PenCom. Ya ce in Allah ya dan Allah ya sake bashi second term, insha Allah a tazara na farko, wata 3 na farko, bayanai da maganganu sun yi nisa. Insha Allah mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ce ma'aikatan jihar Bauchi, musamman wanda suke bin gratuity ɗin nan, za a karɓo wani bashi, wani bond za a shiga tsakanin jihar Bauchi da kuma wannan hukuma ta PenCom. Insha Allah kowa za a biya shi kuɗin sa. To shine yan adawa suke jin haushi cewa mai girma gwamna zai zama zakarar gwadin dafi, dukkan wanda suke bin gratuity a jihar Bauchi za a samu wannan bond ɗin, kowa za a biya su. To sun ɗauka ƙarya ne. Kuma mai girma gwamna yana kan bakansa kuma zai ba su kunya. Ina sauran gwamnatocin da suka shuɗe ɗin, lokacin da suka ba su ci zaɓe ba, wata 4 ba a biya albashi ba, wata 3 ba a biya albashi, mai girma gwamna shi ya zo ya biya albashin nan gaba ɗaya bayan ya hau. Haka zalika kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi an sani a jihohin arewa guda 19 na shine gwamna na farko tilo da ya fara implementing wannan consequential adjustment, wato tsarin albashin nan mafi karanci na 30,000 na 30,000. Saboda haka ƙazafi ne da ƙarya da yarfe na yan adawa. Muna tabbatar da cewa al'ummar jihar Bauchi wayayyu ne, al'ummar jihar masu ilimi ne. Muna tabbatar da cewa sun gane wannan farfaganda na yan adawa. Kuma insha Allah na tabbatar ranar, insha Allah ranar 18 ga wannan wata za su yi cincirin da su fito su zaɓi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, a karo na biyu.
A ƙarshe, wani sako, duk da dai ka abu na mun ana mana buƙatar ƙarin wani sako da aka sake ba ma.
To, saƙona da zan bayar, kamar yadda kullum mai girma gwamnan jihar Bauchi ya kira al'ummar jihar Bauchi. Al'ummar jihar Bauchi mutane ne masu basira, masu kaifin ilimi kuma masu son zaman lafiya. A wannan yarfe da ake na siyasa, a ce gwamnatin Bala ne ta yi ko mai girma gwamna ne, al'umman jihar Bauchi na tabbatar sun gane yan adawa, kuma sun gane su wane ne suke so su rugaza jihar Bauchi, su wane ne suke zaune a Abuja amma suka dawo Bauchi a wannan hali da muke ciki domin su yi ƙazafi, su faɗi ƙarairayi. Kuma na tabbatar cewa al'umman jihar Bauchi sun gane su. Muna kira da kowa da kowa ya kwantar da hankalinsa, a fito a yi zaɓe ranar 18 ga wannan wata na Maris, kuma a zaɓi mai girma gwamnan jihar Bauchi saboda ayyuka na alkhairi, ayyuka na raya ƙasa, ayyuka na ci gaba da ya kawo al'ummar jihar Bauchi. Kuma al'ummar jihar Bauchin Sun gane kuma sun sani, insha Allah za su ba wa'innan wanda ba su da kishi, za su ba su mamaki. Kuma insha Allah mai girma gwamnan jihar Bauchi lashe zaɓen ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara.